Yau 30 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 17 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. Bidiyon da ake yadawa kan harin jihar Filato ba gaskiya ba ne, sojin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin da ake yadawa tare da wani bidiyo a shafukan sada zumunta cewa dakarunta ne ke wulaƙanta wasu mata a jihar Filato da ke tsakiyar ƙasar bayan hare-haren 'yan bindiga. Rundunar ta ce bidiyon na ɗauke da kanin Operation Rainbow in Plateau State, inda a ciki aka ga wasu sojoji na cin zarafin wasu mata. Wata sanarwa da Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar ta tabbatar da cewa sojojin Najeriya ne a bidiyon, amma ba a Plateau abin ya faru ba kamar yadda wasu ke yaɗawa. Hakikanin gaskiya lamarin ya faru ne a dajin Sambisa a shekara ta 2021, kuma matan wasu na daga cikin abokan zaman mayaƙan Boko Haram a lokacin da aka kama wasu daga cikin garuruwansu, in ji sanarwar. Ta ƙara da cewa tuni rundunar ta bincike kuma ta yi bincike kuma ta hukunta waɗanda suka aikata hakan saboda nuna rashin ƙwarewar aiki. Wasu daga cikin masu yaɗa bidiyon na nuna cewa lamarin ya faru ne a yankunan Bokkos da Barkin Ladi na jihar Filato bayan 'yan bindiga sun kai hare-hare tare da kashe mutum kusan 200 lokacin bikin Kirsimeti. Muna kira ga masu sake yaɗa wannan bidiyo da su daina yin hakan saboda yana ƙara ta'azzara ƙalubalen tsaro da ake ciki, wanda kuma rundunar Operation Safe Haven ke ƙoƙarin daƙilewa, a cewar sanarwar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce asibitoci tara a kudanci da kuma huɗu a arewacin zirin Gaza ne kaɗai ke aiki a yanzu haka. Hudun da ke aiki a arewaci na fama da ƙarancin ma'aikata kamar ƙwararrun likitocin fiɗa da masu fiɗar ƙwaƙwalwa da ma'aikata masu ba da kulawa akai-akai da ƙarancin kayan aiki kamar allurar ɗauke raɗaɗi da ƙwayoyin daƙile ƙwayoyin cuta. Sauran tara da ke aiki a kudancin kuma na aiki ne ninki uku na ƙimar aikin da ya kamata su yi yayin da suke fama da ƙarancin ƙananan kayan aiki da kuma man fetur. A cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza a ƙarƙashin ikon Hamas, an samu ninki fiye da sau biyu na waɗanda ake kwantarwa a asibitin. Haka ma ɓangaren ba da kulawa akai-akai inda mutanen suka ninka sama da sau biyu. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.